Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya jama'atul muslimin. Today is Friday. I want to use the opportunity to remind you and myself. We must fear Allah subhanahu wa ta'ala because of we are nothing but pencil in the hands of Creator. If Allah subhanahu wa ta'ala want to destroy us, it's very easy to him.
‘Yan uwana musulmi, gaskiya tsakani ga Allah, kowannen mu ɗaya ya san aikin da yake yi wanda ba shi da kyau, wanda Allah ya hana baya da kyau, kuma baya dainawa. Ta ya muke tunanin za mu riƙa samun sauƙin al'amura a cikin rayuwar duniya bayan Allah ya hane mu, mun bijire ma umarnin hani, mun dawo muna yi? Babu wani abin da za mu samu mai sauƙi daga wurin Allah muddin ba mu kiyaye abin da ya hana mu ba. Ka jaraba, in jaraba, ki jaraba, ku jaraba. Kiyaye dokokin Allah, yin abin da ya hana da yin abin da ya umarni. Menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine hani daga abin da ya hana, umarni da yin abin da ya ce a yi. Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma umirtukum bihi fa'atuni minhu mastada'tu. Manzon Allah ya ce abin da na hane ku to ku nisance shi, wanda kuma na umarce ku ku zo da shi gwalgwadon iko. Idan muka kiyaye wannan dokokin na Allah da manzon Allah, za mu ga sauyi a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Tun daga a gwamnati zuwa tsaro da sauran duka al'amura, za mu samu sauƙin rayuwa idan muka duba wannan tsanani da wahala da ake ciki a yanzu. Ka jaraba kiyaye dokar Allah, kai kaɗai ka san abin da kake wanda Allah baya buƙata. Ni na san abin da nake wanda Allah baya buƙata. To ta yaya za mu zauna lafiya? Dalilin da ya sa wasu suke ta zuwa suna ta kashe mu, suna kashe mana 'yan uwa, suna mana garkuwa da 'yan uwa saboda mun ƙi kiyaye dokokin Allah. Kuma Allah dama ya ce zai ba mu kowace al'umma shugabanni daidai da ita. Shi ya sanya za ka ga wani lokaci ana blaming shugabanni. Ba na ce shugabanni ba su da laifi ba. Ana blaming shugabanni sun kasa kaza, sun kasa kaza, sun kasa kaza. Su ma ba daga su ba ne ba. Allah ne ya ɗora su wakilci a kan yadda jama'a suke. Idan muka gyara za mu ga bambanci sosai sosai yadda ba ma tunani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin al'amura. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sa mu tsira tare. Allah ya sa mu gudu tare mu kuma tsira tare. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.